Alaikum, barkanmu da warhaka a cikin takaitattun labaran Eagle 24. Ga cikakkun kanun labaran. Dalilin da wasu malaman jami'a ke karɓar ₦6,000 a matsayin albashi. 'Yan bindiga sun sace wani dagaci a jihar Katsina. Ƙungiyar Real Madrid ta nuna sha'awar ba da Hazard domin karɓar Salah. Yau muna 11 ga watan Rabi'u Awwal, hijira ta 1043, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Oktoba shekara ta 2021. Ga cikakkun labaran tare da ni Maryam Awwal Maina. Ofishin Akanta Janar na ƙasa ya mayar da martani ga wasu ƙorafe-ƙorafe da wasu malaman jami'a ke yi, musamman na Jami'ar Maiduguri, kan cewar suna ba da bayanansu ba daidai ba, wasu kuma suna bayarwa a makare. Malaman dai sun koka ne bisa yadda ake biyan su ₦6,000 a matsayin albashi, bayan da suka shiga tsarin nan na biyan ma'aikatan albashi na IPPIS. Da yake mayar da martani, Daraktan IPPIS ɗin Dr. Nisak Ben ya bayyana cewa malaman jami'ar ba su yi dangwalen hannu ba, haka zalika wasu kuma ba su bayar da bayanansu daidai ba yadda ake buƙatar su. Sannan kuma ya yi ƙarin haske game da taron da aka zauna tsakanin gwamnatin tarayya da ASUU, wanda aka yi ranar 14 ga watan Oktoba, domin magance matsalar da ke tsakanin IPPIS ɗin, NUC da kuma ASUU. A cikin hukumomi sama da 700 da suke cikin manhajar mu, ASUU ne kaɗai ke yin koke-koken rashin biyan mutanensu, in ji Dr. Ben. A nan kuma 'yan bindiga ne suka sace wani dagaci a wani ƙauye a ƙaramar hukumar Ciranci ta jihar Katsina. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Alhaji Bishir Gide Banya ne tare da wani ɗalibin sakandare guda ɗaya. Ƙauyen Banya dai yana ɗaya daga cikin ƙauyukan da aka katse wa kafar sadarwa, wanda hakan ya ba wa 'yan bindiga damar cin karensu ba babbaka, saboda ba a samun damar sanar da jami'an tsaro yanayi ko kuma halin da ake ciki a lokacin. Wannan dai shine kashi na biyu da aka sace dagaci bayan sace dagacin Barkiya a ƙaramar hukumar Kurfi. Sai dai an samu nasarar karɓo shi ne biyo bayan saƙon gaggawa da jami'an tsaro suka samu a yayin afkuwar al'amarin. Da wakilan Daily Trust suka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina, wato SP Gambo Isa, ya bayyana cewa kawo yanzu ba a samu rahoton afkuwar al'amarin ba, amma ya yi alkawarin bincika al'amarin tare da waiwayar mu da cikakken bayanin akan abin da ya faru. Sai dai har yanzu da ake haɗa wannan rahoto bai tuntuɓe mu ba, a cewar Daily Trust. A ɓangaren wasanni kuma, Real Madrid ta shirya tsaf domin yi wa Liverpool tayin Eden Hazard da kuma maƙudan kuɗi domin karɓar Mohamed Salah daga hannunta. Wakilin Salah ya je Liverpool don tattaunawa da mahukuntan ƙungiyar kan sabon ƙunshin kwantiragin da za su buƙata don ya ci gaba da taka leda a Anfield. A ɗaya ɓangaren kuwa, Erling Haaland yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da Newcastle United za ta yi zawarci, sai dai Haaland ɗin yana da burin buga wasa ne a ƙungiyar Real Madrid. Sannan Manchester City da PSG tuni suka nuna buƙatar sayen ɗan wasan a ƙarshen kakar bana. Manchester United za ta fitar da fam miliyan 70 a gasar sayen 'yan wasa ta baɗi domin ta yi takarar lashe Premier League da sauran kofuna. An zaɓi ɗan wasan Real Madrid Luka Jovic domin ya maye gurbin Alexandra na Arsenal. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban wannan gida Alhaji Abbas Yakasai da kuma shugaban sashen labarai wato Anas Dan Salma, sai kuma mu yaɗa mana hoto Haris Muhammad Kawo, sai kuma ni da na gabatar Maryam Awal Maina nake cewa mu huta lafiya.